Jami'an tsaron nan su suka ƙara lalata wannan al'amarin, ya tsamari a cikin daji. In sun shiga, da wanda ya yi da wanda bai yi ba, mace, namiji, a biya ta kashewa. Ashe kenan kamar yadda muke shiga muna hana su, muna nuna musu haramcin kisa da haramcin sata, ya zama wajibi kuma a waje mu zo mu hana mutane haramcin kashe su da kuma musguna musu. Shi ma haram ne kamar wancan. Da kuma jami'an tsaro, shi yasa muke kira soja da 'yan sanda su duba ma'aikatansu, su yi kashedi. Duk wanda ya kawo wani da sunan wai ya kama ɗan Boko Haram ba a yi mai hukunci ba a kotu, ko da sunan Bafulatani kidnapper ba a mai hukunci ba a kotu, to shi ma hukuncin shi hukuma ya zama wajibi ta kashe shi. Yaushe aka ce ka ɗauki doka a hannunka ba tare da hukunci ba? To haka ƙasar ce ta bi ta wargaje gaba ɗaya. Yanzu ake nuna mun wasu Hausawa a wani gari aka bi aka kakkashe su, sai ɗaya ya rage, sun daddatse shi. Sun daddatse shi. Ni mun shiga daji, alhamdulillah, mun gode Allah, kuma mun gaya musu abin da kuke bi kuskure ne. To su ma mu ga malamansu sun shiga wurin masu ta'adda suna cewa abin nan da kuke yi kuskure ne, ko ba haka ba? Mu ga shugabannin Yarbawa sun ka faɗa, mu ga shugabannin Ibo suna gaya mutanen su su shiga wurin mayaka, 'yan Delta su shiga wurin mayaka su ce musu abin da kuke yi kuskure ne. Mu gani, amma ba ku tsaya can baya ku shuru ba, ka dinga kashe mutane. Su kuma ku ɗalibai, akwai masu suka a arewan ma, amma in ka ba su ansa ka girmama su, ka ba da ansa ma ka girmama su. Tsayin tambaye ku a nan, a cikin kunnan akwai wanda na yi shawara da shi kafin ce ku zo mu je? Na nemi izinin wani? Ban nemi izinin kowa ba. Saboda haka tunda ban nemi izinin wani ba, ba wani da zai zo ya yi ɓaɓatu ko ya ɓatanci da zan ce wai in bashi ansa. Akan me zan bashi ansa? Shi ya bani izinin, shi ya kai ni, to me zan bashi ansa? Sai ka ci gaba da aikinka, ka ci gaba da yin aikinka. Shi yasa Allah kullum ya cewa wa in tattaqu wa tasbiru fa inna dhalika min azmil umur. Ka ci gaba da takawanka, ka ci gaba da aikinka, ka bar kare ya taushi, ka bar kare ya taushi. Ina bakin ciki na ji an ba su raddi, domin mutum da yake kashi ka zo ka bashi daraja, wai za ka bashi ansa. Me raddi za ku bayar? Mu ci gaba da aikinmu, mun gane hanya Allah ya nuna muna, mu ci gaba kawai. Aiki, aiki, aiki. Mu mance da mai zagi, suka, suka, ko malamai ne ko 'yan siyasa ne, duk wanda ya suka kan mako ba mu nemi izinin shi ba, ba mu nemi taimakon shi ma ba. In ba za ka yi addu'a ba, akwai masu yi, kuma ba ku sani ba. Don mutum ɗaya da ya zagi, Allah kaɗai ya san mutumin da mutanen da ke baya ba. Don Allah in za a je, a je da ni. Amma ba mu ɗauka mutane ne. Allah kaɗai ya san wa in za a je, a je da ni. To me za a yi? Wai wani har ya baka haushi.